Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Himma Ba Ta Garago. Shirin Himma Ba Ta Garago shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku ababen san barka da wasu jajirtattun al'umma ke yi. Sunana Aliyu Sani Badiko, jagoran wannan shirin. A wannan makon mun bi tawagan ƙungiyar Al-Annur Installers Initiative ne da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Ƙungiyar matasa da take horar da matasa sana'o'in da suka shafi sola da CCTV kamara, inda suka kai ziyara asibitoci domin tallafawa marasa lafiya. Kazalika ƙungiyar ta gina wani borehole mai amfani da hasken rana a wani masallaci bayan da borehole ɗin masallacin ya lalace. Kazalika an ziyarta asibitoci da suka hada da Timakiya Specialist Hospital da ke Abuja garin Rigasa. Daga nan kuma aka zarce Primary Health Care na Miyetti Allah da ke gundumar Rigasa. A ƙarshe an yada zango ne a babban asibitin garin Rigasa da ke ƙarshen kwalta. Ƙungiyar ta tallafawa marasa lafiya da ababen da suka shafi madara, sabulu da omo da dabino da dai sauransu domin yin amfani da shi a cikin wannan wata Ramadana. Kafin mu je masallaci domin ganewa idanunmu. Kazalika ƙungiyar ta yi wa marasa lafiya addu'o'i da kuma fatan Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya ciwon da suka yi ya zamto kafara gare su. Injiniya Abubakar Salisu shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan ziyara.
Sunana Injiniya Abubakar Salisu, shugaban matasa masu koyar da ayyukan yi musamman a ɓangaren satellite, CCTV camera da kuma solar, mazauna garin Kaduna a Kabala Junction by Express. Ɗaya daga cikin ranaku masu cike da ɗimbin alkhairi wanda wannan ƙungiya mai albarka take ziyartar gajiyayyu da marasa lafiya a asibitoci domin hidimta masu da kuma yi masu addu'o'i. A ƙarshe kuma muna tawassali da irin waɗannan ayyuka da niyyar mu ma Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Sannan matasa da ke zaune a yankuna daban-daban, musamman a yankin Rigasa, su yi koyi da irin waɗannan ayyuka, sannan kuma su nisanci ayyukan masha'a, su kuma jaddada ayyukansu na alkhairi musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Hasali ma muna kuma jan ƙungiyoyi masu zaman kansu musamman na wannan yanki da jajircewa irin wannan aiki na hidimta ma al'umma. A aƙalla ba a ƙasar ba mun kai shekara 12 muna gabatar da irin wannan ayyuka duk shekara. Sannan kuma a wannan karan mun faɗaɗa ayyukan zuwa bayan ziyara da muke da kuma ɗan ba da abin masarufi na rayuwa, mun faɗaɗa shi zuwa ga samar da wato borehole mai amfani da hasken rana domin inganta rayuwar al'umma, musamman ɓangaren ruwan sha. Da haka wannan shine karo na farko da muka fara wannan aiki, kuma muna fatan wannan ya zama kamar mabuɗi ne, mun fara kenan, kuma in Allah ya yarda babu ranar dainawa. Wannan aiki muna yin shi ne a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta dalilin membobinta. Mukan kira kowa ya hidimta, ya ba da abin da yake hannunsa, mu haɗa mu tabbatar mun gabatar da irin wannan aiki ba tare da mun dogara da wani daga waje ba ya zo ya ba da gudunmawa. Aƙalla ba a ƙasar ba mun yi targeting mutum 50, kuma cikin yardar Allah mun cin masu, domin mun kai a cikin abubuwan da muka bayar, mun bayar da madara, maltina, dabino, sabulun wanka, sabulun wanki, omo da sauran abubuwan ci na rayuwa da kuma toilet paper. To alhamdulillah, lallai mun samu farin ciki dangane da gabatar da wannan ayyukan, kuma muna fata muna kuma jinjina musamman ga iyayenmu da suka jajirce da kuma assasa mu akan irin wannan ɗabi'a ta tarbiyya. Sannan kuma ba za mu manta ba da abokanai na ƙwarai da ko da yaushe suke tunatar da mu wurin ginuwa kan abin da ya shafi aikin alkhairi, domin kullum ana cewa abin da ka shuka fa shi fa za ka girba. Da haka muna amfani da damar mu ne ta samartaka muna shuka alkhairi domin mu tsinci alkhairin a nan gaba kaɗan insha Allahu rabbi.
Su ma wasu daga cikin jagororin wannan ƙungiya sun bayyana farin cikinsu dangane da yadda suka sanya wa mutane farin ciki a cikin zukatansu, musamman a wannan wata mai alfarma.
Sunana Musbahu Ahmed daga Al-Annur Insurance Initiative. Kuma wallahi ba abin da za mu ce dai mai farin ciki kamar yadda wanda muka yi muka suna cikin farin ciki, domin ma gaskiya muna cikin farin ciki domin alhamdulillah kai da cewa alhamdulillah. Eh, saƙo na gare su gaba ɗaya, ko in ce gare mu gaba ɗaya, shine irin wannan abubuwan ya daga cikin ɗabi'u da ya kamata mu dinga ɗauka muna yin shi, ba wai mu dinga cewa ba mu da shi ko kuma mu dinga kukan cewa muna cikin talauci ko cikin sauransu ba. Dan abu ƙalilan.
Sunana Mu'azu Muhammad daga Al'annur Installer Initiative.
Ina jin farin ciki sosai kuma ina fata a ɗore a haka insha Allah.
To, assalamu alaikum. Sunana Bashir Lawal Gwanda daga ƙungiyar nan ta Al-Annur Installers Initiative. To, wannan dai wani abu ne wanda dama an saba shi duk shekara. Wannan ƙungiya mai albarka takan hidimta ma al'umma wajen zuwa duba marasa lafiya, gajiyayyu, gidan marayu da asibitoci, da yi masu addu'o'i da kuma tallafa musu da abin da ya samu na rayuwa. Wannan wani abu ne na farin ciki wanda kowane ɗayan mu a cikin ƙungiyar yana farin ciki da yadda ake wani al'amari na samun lada insha Allah.
Hafsat Muhammad Ibrahim. Muna ɗaya daga cikin shugabanni na ƙungiyar Al'annur. Alhamdulillah, gaskiya ina farin ciki saboda mu wasu sun yi dariya, sun yi farin ciki, hakan ya sa ni.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Suleiman Musa. Ƙungiyar Al-Annur Installers. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abu ne wanda muka saba a duk shekara, duk watan Ramadan muke ziyartar asibitoci mu duba marasa lafiya, mu ba su abin da dai. Wallahi ina jin daɗi sosai yadda muke zuwa ziyartar marasa lafiya, mu ga condition ɗinsu, tausaya musu, musu addu'a. Ina jin daɗin haka sosai.
To mu a nan sai mu ce Allah ya ɗaura a mizani. To kai tsaye kuma za mu garzaya masallacin da ƙungiya Al-Annur Installers Initiative ta makala musu borehole da kuma sanya musu sola, inda al'umman wannan yanki da ke garin Rigasa suka bayyana farin cikinsu dangane da wannan aikin alkhairi da wannan ƙungiya ta yi musu, tare da yawan addu'an Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗaura wannan aiki da suka yi akan mizani. Injiniya Abubakar Salisu shine shugaban wannan ƙungiya, ya yi mana ƙarin haske dangane da abin da suka zo suka yi a wannan masallaci.
Alhamdulillah, sunana Injiniya Abubakar Salisu, shugaban matasa masu koyar da ayyukan yi ƙarƙashin ƙungiya ta Al-Annur Installers Initiative, wadda ke koyar da matasa ayyukan yi musamman a ɓangaren satellite, CCTV camera da kuma solar. Yau 12 ga watan Ramadan, kamar yadda ɗabi'a ta ko al'ada ta wannan ƙungiya take, shine duk shekara mukan ziyarci gidajen marayu, asibitoci da wuraren da zamu ga a gajiyayyu, a inda zamu hidimta musu da taimaka musu, musamman abin da ya shafi abin masarufi da ci na rayuwa. A wannan shekara kuma ƙungiyar nan ta yi ƙoƙari wurin faɗaɗa ayyukanta zuwa ga samar da famfon borehole na wato ɗiban ruwa a masallaci da ke nan saman Makarfi Road, a masallacin Baba Yalo, a nan gaba da Bishara kaɗan kenan, inda kamar yadda muka gani ruwa ya samu a wannan masallacin, a inda ake da ƙalubale na wutar lantarki, inda muka cire wanda yake amfani da wutar lantarki muka mayar da na sola. Wannan muna yi ne domin amfanuwa da shi wannan wata na Ramadan wurin ayyukan alkhairi da kuma neman goben mu ta yi kyau. Sannan a ɗayan ɓangaren kuma muna yin irin wannan ayyukan ne domin zaburar da matasa irin mu da suke yankuna daban-daban wurin yaƙin zaman banza da kuma zama productive, wato ingantattu a cikin unguwanni da yankunan da suka taso. Wannan na daga cikin hidimar da muka ɗauka, kuma muna sa da insha Allah rabbi wannan shine karo na farko da muka fara, kuma za mu ci gaba da faɗaɗa irin waɗannan ayyuka musamman a yanki na Rigasa da yankuna da ake da ƙaranci ko ƙalubale na wutar lantarki. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da faɗaɗa irin waɗannan ayyukan.
A lokacin da yake jawabin godiya, babban limamin masallacin ya bayyana farin cikinsa tare da godiyarsa ga Allah da ya kawo musu wannan ƙungiya da ta yi wannan aiki na alkhairi, inda ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki da ya musu jagora.
Sunana Malam Imran Umar, limamin masallaci wanda ke kwana Babe Alo, a wanda ke Daura layin Babe Alo. Gaskiya alhamdulillahi mun ji daɗi sosai 100%, kuma muna godiya da wannan ƙungiya. Allah ya ƙara ɗauka ta, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah kuma ya sa ta baka. Gaskiya mun kai tsawon lokaci da yawa wanda ke tsakanin Allah ban iya cewa ga iya adadin shekaru ba gaskiya. Amma alhamdulillahi bayan an ɗan rashin ruwan kuma daga baya kuma muka zo muka samu borehole ɗin nan kuma misali na wuta. A ƙarshe kuma sannan shine kuma wannan ƙungiya mai albarka ta zo ta samu mana da sola. Alhamdulillah. A wannan ƙungiya sai dai fatan alkhairi da kuma Allah ya sa ta baka, Allah kuma ya ƙara ɗauka ta.
Mai unguwan wannan yankin shi ma bayyana farin ciki ya yi tare da godiya ga wannan ƙungiya.
A sunana da farko da sunana Ibrahim, sunan mahaifina Garba, inkiyarsa Garba Raba, kuma ni ne mai anguwan mai ta Allah wanda wannan masallaci mai albarka take a cikinsa. Ta wannan ƙungiya mai albarka, da farko dai yana addu'a da fatan alkhairi ga wannan ƙungiya da kuma shugabanta gabaki ɗaya, kuma ina roƙon Allah ya saka masa da alkhairi kuma ya masa albarka a cikin dukiyarsa, Kuma na yi matuƙar farin ciki sosai da Allah ya nuna mana wannan rana, wanda yake a lokutan baya muna fama da matsala na rashin ruwa, don idan ka duba za ka ga rijiya ne aka samu tsaiko saboda rashin ruwa. To kuma daga baya sai Allah ya kawo wani bawan Allah da ya zo ya haƙa mana borehole ɗin. To da ya haƙa sai ya sa mana injin na wuta, wanda yake kuma a wutan nan yanzu ba ta samuwa. Sannan kuma muna amfani da inji, injin ɗin kuma dole da mai yake aiki. Muna ɗan samun ƙaranci wurin gudunmawa na al'umma da suke badawa na dangane da ake wanda ake siyan mai ake sa a janareto. To wasu lokuta akan samu, wasu lokuta ba a samu. Wani lokacin ma zai ga alwala ma idan jama'a sukan yi za su yi sai dai a siyo ruwa ko kuma a shiga maƙota a ɗebo. Alhamdulillah, yanzu kuma Allah ya kawo ci gaba na wannan masallaci da wannan unguwa gabaki ɗaya. A wani bawan Allah wanda yake dan Allah, yake taimako kuma dan Allah, ya zo ya sa mana wannan inji wanda mai amfani da hasken rana. To babu abin da za mu masa sai dai godiya da san barka. A yadda ya shayar da wannan masallaci da al'umma nan ruwa, Allah ya shayar da shi shi ma. Kuma yana roƙon Allah a duk lokacin da manzo Allah ya kama hannuna ya zo aljanna, ni ma in kama hannun shi mu shiga tare da shi, kar in shiga in bashi ba.
Guda daga cikin jagororin mata a yankin na Rigasa ta bayyana jin daɗinta tare da bayyana irin gagarumin sauƙi da kuma ci gaba da al'umma wannan yanki za su amfana da wannan ruwa da masallacin zai dinga badawa.
Alaikum, sunana Binta Haske Rigasa, wanda nake nan kwanan Baba Yalo, Daura Road.
To gashi yayi wannan ƙungiya.
Gaskiya mun ci na mun asalin farin ciki sosai, saboda kasantuwar lokacin da na zo na tarar ana ɗorawa. Gaskiya na janyo Malam Musuba, na jinjina mu Malam Musuba, na ce Malam Musuba Allah ya saka mishi da alkhairi, saboda Malam Musuba jajirtaccen mutum ne, kuma wanda mun san yana da kishin unguwan nan, kuma mun san yana da baƙin cikin kasantuwan rashin wutan da bamu da shi a unguwa. Sai aka ce yau ga wata ƙungiya wanda ta zo sadakatu jariya ta kawo mana sola na zamani, a sanadiyan shi aka zo aka sa mana. Gaskiya ba abin da za mu ce mishi sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi. Yanda ya shayar da mu wannan ruwan, Allah ya shayar da su ruwan Alkausar gabaki ɗayan mu. Allah kuma ya saka ma wannan ƙungiya da alkhairi. Shi kanshi shugaban, Allah ya saka mishi da alkhairi. In iyayen shi na da rai, Allah ya ji kansu, ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ba su da rai kuma, Allah ya yafe musu duka gabaki ɗaya. Muna ma ƙungiyar nan fatan alkhairi. Wannan wata na Ramadana, Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kawunan ku, Allah ya ƙara faɗaɗa ayyukan ƙungiyar gabaki ɗaya.
To mu a nan sai mu ce Allah ya ɗaura a mizani. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Himma Ba Ta Garago na wannan makon. A madadin abokin aiki na Alkasim Muhammad ne, Aliyu Sani Badiko da ya jagoranta wannan shirin nake cewa a huta lafiya.